Jos kenan, Plateau. Labarin rashin sa ya iso mana yanzu yanzu nan kafin da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da rahma da gafarta masa, sa aljanna ce makomansa. Hidindimu da aka yi ma addini tun yaranta, karantarwa, wa'azozi, Allah kaɗai ya san wanda suka amfana suka shirya da ilimi, kuma har aka manyanta, gashi har aka zo aka koma ga Ubangiji a cikin wannan hanya. Muna roƙon Allah ya karɓa musu da sauran marigayen mu duka wanda suka rigaye mu, Allah Ubangiji ya kansu da rahama baki ɗaya. Akwai marasa lafiya wanda suke cikin jinya, su ma mun ji labari kamar yadda su ci gaba da amfana da al'umma kamar yadda suka saba. Waɗanda kuma suke cikin ƙoshin lafiya, Allah Ubangiji ya dawwamar da su a kan hanyar daidai da kuma sa su masa da'a da biyayya lafiya. Insha Allah jiya mun tsaya.
الملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wannan kissa da alaran mai karanta shi ne asalin halittar ɗan adam ko kuma mu ce jinsi na ɗan adam. Domin wannan shi ne farkon halittar kaka. Farkon fara halitta a samu ɗan adam a doron ƙasa daga Annabi Adam ne alaihi salam. Shi ne Allah yake ba mu labari yadda ya fara kakan halittar ɗan adam, kai ɗan adam, da a cikin ayoyin jiya Allah ya ce ku bauta wa Allah Ubangijin ku wanda ya halicce ku. Amma shi bai gaya mana asalin yadda aka fara halittar ba, shi a cikin wannan kissa. Don madaukakin sarki shi ya samar da wannan jinsin wanda a cikin shi ne aka same ka, a cikin shi aka samu duk wani ɗan adam. Allah ya samar da shi min al'adami, daga rashi, bayan ya yi zaman lokacin bashi. Shi ne Allah ta'ala ce wa idh, ku tuna. Lafazin idh da idza, malamai suka ce harfa tauqit, harfa guda biyu ne da ke nuna lokaci, ma'ana lokacin da aka yi abu. Idh yana zuwa ne lil madi, ga abin da ya riga ya shuɗe. Idza kuma yana zuwa ne lil mustaqbal, ga abin da zai zo nan gaba. Amma shi dai tsakankanin su biyun nan, da idh da idza, akan dora wani a mahallin wani, kamar yadda al-Imam al-Mubarrad yake cewa idan idh ya zo tare da abin da yake mustaqbal ne, to ma'anarsa shi ya koma madiya, ma'anarsa shi ya koma abin da ya riga shi. Kamar misali a mustaqbal, don haka shi ma'anarsa ya koma madiya. In ka ce idh yamkuru bika alladhina kafaru, nan abin da Allah yake nufi ai idh makaru, lokacin da suka kulla makirci. Haka wa idh qulta inna rabbaka ahata bin nas, misali. Haka idan idza ta zo ma'al madi tare da abin da ya riga ya shuɗe, to kana ma'anahu mustaqbilan. Malamai suka ce ma'anarsa shi ya koma abin da za a yi a nan gaba. Misali kamar faɗan Allah ta'ala da ya ce nan idza da idh harufa ne guda biyu waɗanda suke nuna mana lokacin da aka yi abu ko lokacin da za a yi. Shi sa Allah shi ce wa idh qala rabbuka, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, Ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni Allah ina so na sanya khalifa a bayan ƙasa. Wannan muka ce shine farkon asalin fara aikata haka. Kuma bayan ya halicci Annabi Adam alaihi salam, to zai khalifantar da shi a cikin ƙasa. Ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa. To nan ne mala'iku shi suka ce ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, qalu ataj'alu fiha, yanzu ya Allah zaka sanya a cikin ita wannan ƙasar man yufsidu fiha, wanda zai riƙa barna a cikin ta, aikin ma'asi da sabo, abin da kace ba ka so shi zai zo ya riƙa aikatawa. Sannan wa yasfiku dima'a, ya riƙa zubar da jini. Barna ne kuma barna ba? To amma shi suka ambaci kisa da ambato nashi na musamman. Da in suka yi shiru kawai suka ce man yufsidu fiha, har da kisan ma ya shiga a ciki. Amma shi suka keɓe kisa, zubar da jini da ambato na musamman saboda nuna haɗarinsa da kuma girman laifinsa. Suka ce wa yasfiku dima, ya riƙa zubar da jini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali kan mu mala'iku kullum tasbihi muke yi tare da gode maka, muna tsarkake ka, muna gode maka, muna ɗaukaka ka, kuma wa nuqaddisu lak, muna tsarkakewa a gare ka. Wannan lafazin wa nuqaddisu lak, malamai suka ce yana ɗaukar ihtimali guda biyu: imma wa nuqaddisuka bil ibada, wa imma wa nuqaddisu laka anfusana. Muna tsarkake ka kai ya Allah da bautar da muke maka, ba mu mafi, ko kuma wa nuqaddisu laka anfusana, muna tsarkake maka kawunan mu, ba ma saba maka, ba ma kin yin biyayya a gare ka, kuma ba ma kin bin dokar ka. Ba wanda yake koyayya ce a wajen mala'iku. Don haka qala, shi Allah ya ce wa mala'iku inni a'lam, ni Allah na sani, ai game da wannan khalifa da nake so na halitta, na san ma la ta'lamun, abin da ku ba ku sani ba. Akwai abin da ya koyi muku na ilimi da kuma hikima na da yasa nake so na halicce wato shi wannan khalifa. Malamai suka ce saboda su mala'iku wannan maganar da suka gaya ma Allah, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu, da kuma abin da yake bayyana. To in abin da ya bayyana wa mala'iku sun yi magana ala hasab ɗin zaton su akan abin da ya bayyana musu, to kaga abin da ya buya ba su san komai da shi. Shi yasa Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Na san irin alkhairin da ke ciki ko irin alkhairin da za a samu a cikin halittar. Malamai suka ce da a ce a cikin halittar Annabi Adamu da zai babu komai na alkhairi ciki, ba ce dai in Allah ya halicci Annabi Adam, a cikin jinsin Annabi Adamu ne Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da annabawa, zai fitar da manzanni, zai fitar da shahidai, zai fitar da siddiƙai. Kai, a cikin halittar Annabi Adamu ne alaihi salam za a samu bayi na kirki waɗanda za su bauta ma Allah da tauhidi. A cikin halittar ɗan Adam, a cikin halittar Annabi Adamu alaihi salam ne Allah zai bambance ‘yan aljanna da kuma ‘yan wuta, saboda kamun Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, yasa Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni Allah na san wato abin da ba ku sani ba. Abu na biyu, Iblis shedan yana nan a wannan lokacin Allah ta'ala ya halicce shi, kuma yana rayuwa a cikin aljanna tare da mala'iku. To akwai abin da rayuwar Iblis shedan ta kumsa na sharri da hasada da ƙiyayya, in ba don halittar Annabi Adamu ba alaihi salam da aka bayyana. To a ce ba komai na alkhairi cikin halittar Annabi Adamu alaihi salam, shi yau dalilin Annabi Adamu mun san shedan baki ne. Halittarsa ya zama alkhairi ko bai zama ba? Da dai ma ba komai na alkhairi cikin halittar Annabi Adamu, shi a same ka.
Kai dai ne inda babu Annabi Adam da kai kana da kana ina? Da babu ni, da babu ka, da babu mu, saboda shi ne asalin nan. Yanzu da mu suke ganin cewa da babu buƙatar yin haka, don wanda za a halittar nan ba zai zo ya riƙa yin barna ne a cikin ƙasa har ma da zubar da jini. Shi Allah ya ce musu, ni na san abin da ba ku sani ba. To da yake wannan magana da mala'iku suka faɗa ishara ce ko nuni ne suke yi zuwa ga falalar da suke da shi da ɗaukakan da suke da shi akan wannan khalifan da Allah zai sanya a cikin ƙasa. To shi Allah ya so ya nuna musu cewa ba haka al'amari yake ba. Da Allah ya ce wa 'allama Adama al-asifan da masanar da kucewar zan halitta, wannan khalifan nawa yana da falala, yana da darajar da in na bayyana muku, ku kanku za ku ba shi girma kuma za ku san cewa yana da falala a kan shi. Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam sunayen ababe dukkansu. Shi Allah ya sanar da Annabi Adam sunan abu da kuma sunan amfani da za a yi shi. Misali, gatari sunansa gatari. To ba sanin sunansa gatari kawai ba, shi wannan gatari abin da za a yi da shi, shi kuma sunansa. To shi Allah ya sanar da Annabi Adam sunan abu da kuma sunan abin da za a yi da wannan abin. Wanda wannan ilimin mala'iku sun jahilce shi kafin Allah ya sanar da Annabi Adam shi. Bayan Allah ya sanar da Annabi Adam, ya ilmantar da Annabi Adam alaihi salam, wanda yana nuna mana ne falalar ilimi, cewar bayan halittar Annabi Adam alaihi salam, abin farko da Allah ya fara ba Annabi Adam na baiwa wanda ya ɗaukaka darajarsa a gaban mala'iku ilimi. Kisa shi ce wa 'allama. Kana son daraja? Ta'allam. Kana son ɗaukaka? Ta'allam. Kana son arziki? Ta'allam. Kana son kai daraja? Duka. Kana son ka samu ɗaukaka? Duka. Duniya kake so? Duka. Kana so ka samu duniya da lahira tare? Duka. Wa 'allama Adama al-asma. Shi Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam sunayen ababe dukansu. Kuma aradahu, sannan Allah ya bijiro da wa'annan ababen ala mala'ikati zuwa ga mala'iku. Ai shi Allah ya gabatar da wa'annan al-musammayat kin ababen nan da aka kira Annabi Adam shi an sanar da shi wannan abin sunansa kaza, kuma aikin da za a yi da shi shi ma sunan wannan abin kaza. To shi Allah ya bijiro da su zuwa ga mala'iku. Fa qala, shi ya ce musu anbi'uni. Dama wannan bijirarwan ya yi hakan ne don ya jarrabe su, sun san waɗannan ababen, sun san sunayen su ko su sani ba. Don haka shi ya ce musu, kun ga waɗannan ababen zancen da kuka faɗa da kuma zaton ku da cewa ku kun fi Annabi Adam alaihi salam falala da kuma mala'iku suka kalli waɗannan ababen, ba su ma taɓa ganin su ba, balle ya san sunayensu, balle sunayen amfanin da za a yi su. Qalu, shi suka ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ai muna tsarkake ka daga mu gitta maka, mu maka karambani akan abin da ba mu sani ba. Kaga mala'iku, gaskiyar maganar Allah da yake la ya'suna Allah ma amara, ba sa saba ma Allah game da abin da Allah ya umarce su, kuma wa yaf'aluna ma yu'marun, mala'iku ba sa yin abu shi a umarce su. To da yake ba su sani ba, ɗabi'ar ɗan adam ne karambanin magana akan abin da bai sani ba. Wannan ɗabi'ar wanda ɗan adam ɗin ma Allah ya hane shi, qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Amma mai wannan karambanin na shafi faɗi akan Allah ba tare da ya sani ba, ɗan adam, mala'iku su ne ba su sani ba, shi suka mayar da sani ga mai shi, shi ne Allah. Suka ce subhana, tsarki ya tabbata gare ka Allah, la ilma lana, ai mu ba mu da ilimi ta kowace fuska, illa ma 'allamtana, shi abu da ka sanar da mu. Kuma waɗannan almusammayat da ka fito mana ba ka taɓa sanar da mu su ba.
Baka taɓa sanar da mu sunayensu ba, to ta yaya za mu baka labari? Innaka, lalle kai Allah, anta al-alimu, kai ne masani, al-hakim, kuma kai ne gwani wanda ya kewaye komai da sani, kuma wanda cikin hikimarsa ne yake ajiye kowane abu a inda ya dace da shi. Don haka Allah shi ne Ubangijin da la yahiqu anhu wa la ya'zubu mithqala dharratin fis samawati wal ard. Ba wani abu da ke kuce ma Allah ko ya bata daga cikin ilimin Allah a cikin sammai ko a cikin ƙasai. Komai girman wannan abin, haka komai karantarsa. Kuma Allah gwani ne wanda yake da cikakkiyar hikima da gwaninta a cikin duk abu da yake. Ba wata halitta ko wani makhluki wanda zai fita daga ƙarƙashin umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko kuma tadbirinsa. Duk abin da Allah ya halitta, duk abin da Allah ya halitta, to yana da hikima cikin halittar. Haka duk abin da Allah ya kaddarta na alkhairi ne ko na sharri, to yana da hikima cikin kaddarta wannan abu. Sai dai wani lokaci hikimar shi ta bayyana wa wasu daga cikin bayi, kuma shi ta koye daga wasu. Don haka abin da Allah bai bayyana maka ba na hikimarsa game da abin da ya kaddarta, rashin fahimtar ka, rashin gane hikimar Allah zai iya sa ka ki wannan abin ko ka kyamaci wannan abin, ko da kuwa a kanka ne Allah ya kaddara. Ba ga yaƙi ba da Allah ya ce kutiba alaikum qital, ya ce ne wa huwa kurhun. An wajabta muku yaƙi, amma ba ku su yi shi. Me yasa? Domin akwai wasu hikima, wasu hikimomi a cikin yin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah wanda bai bayyana wa kowa da shi. Shi yasa wa asa an takrahu shay'a. So da yawa za ku iya kin abu wanda Allah ya hukunta a kan, amma fa huwa khairun lakum. Wannan abu da hikimar Allah za ta bayyana muku a kansa, wannan abu alkhairi ne. Haka wa asa an tuhibbu shay'an. Abin da shi kuke so, da zaɓi za a ba ku, shi za ku zaɓi Allah ya kaddarta muku, to shi ɗin kuma da hikimar Allah za ta bayyana muku cikin rashin kaddarta shi, ashe wa huwa sharrun lakum, sharri ne a cikin shi. Domin wallahu ya'lamu, Allah shine yake sani, wa antum la ta'lamun, kukan ba san komai ba. Haka Allah ba zai yi umarni akan wani ba sai saboda wani hikima. Duk abin da wad'u shay fi mawdi'ihi la'iq, in an ce hikima, li kulli shay'in maqam, kowane abu yana da wurin da ya dace a ajiye shi. To hikima shi ne in aka yi abu don a ajiye shi a wuri kaza, to ka ɗora shi a nan inda ya dace, shi ne hikima. Kana ɗora shi a inda ba wuri, Allah baya kuskure a irin wannan. Ka ɗauki halittar ka misali, kaga kai shi Allah ya ɗora maka shi a tsakiyar kafaɗarka. Da za ka auna daga ƙarshen wuyan ka nan zuwa ƙarshen kafaɗar ka na dama, ka sake ka auna daga ƙarshen wuyan ka na hagu zuwa ƙarshen wuyan. To za a ɗan gurguso da kan da yau dama kaɗan, ko a ɗan gurgusa da shi ya yi hagu kaɗan, ko a ɗora shi gaba ɗaya a ɓangaren dama, ko a ɗora shi gaba ɗaya a ɓangaren hagu. Ka kalli ɗan adam da Allah ya ce allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, kana ga ɗan adam zai yi wa? Ba zai yi ba. To shi Allah ya ɗora kowace gaba ta jikin ɗan adam a inda ta dace, wannan ita ce. To kuma haka Allah ya yi a cikin komai. Yasa Allah madaukakin sarki ce mala'iku suka ce innaka antal alimu, ya Allah kai ne masani, alhakimu, kuma kai ne gwani wanda yake ace komai a inda ya dace da shi. To a wannan watan ne inda mala'iku sun kawo kansu da kansu, su da kansu sun yi i'tirafi da rashin sanin waɗannan ababen. Su kansu sun yarda cewa ba su san suna shi wannan babu yaushe ne ma aka yi shi, yaushe ya rayu a cikin waɗannan ababen har ya san sunayensu kuma ya san amfanin da za a yi su. Daga nan za mu tabbatar da abin da ake kira al-ilmul wahmi, ilimi na baiwa da Allah yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Duk wanda Allah yake so da alkhairi, to shi Allah ya buɗe kwakwalwarsa da Addini bayan ba ya je makaranta, ba irin ilmul wahabi na shugabannin ɗariƙu ba da bai da malam bai can in Allah ya ga dama sai ya buɗe ƙwaƙwalwarka da fahimta sama da abin da ka karanta. Irin wannan ilimin, irin shi ne Allah ya bai wa bawansa Khidir a cikin hadisin sa da Annabi Musa alaihi salam. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta har shi Annabi Musa ya tarda wannan bawan namu Khidir kenan, wanda atainahu rahmatan, mun ba shi rahama, sannan wa 'allamnahu, mun sanar da shi, ya kace min ladunna, daga wajen mu, ilman, ya balle allon jirgi, Annabi Musa ya ko ba ta tare da cewa shi Annabi Musa alaihi salam a wannan lokacin shine manzo fa wanda ake ba wahayi, wanda mala'ika Jibril yake zuwa wurinsa, har ma Allah yake kiransa ya gana da shi ba tare da akwai wani a tsakankanin su ba. Amma shi ga nan ana wani karatu da in dai ba a bayyana masa shi ba, to ba zai ɗauki komai a shi. A yadda in bi ka in zama almajirinka don ka sanar da ni daga cikin abubuwan da kai ma Allah ya sanar da kai shi. To da yake Khidir ya san cewa wannan ilimin da Annabi Musa yake so ya samu ya saba wa irin ilimin da ya sani. Shi ce masa, a'a, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ba wai ba zan aminta ba ne, matsalar shi ko ka bi ne ba za ka iya fahimta. Don abin zai saba ma abin da ya sani. Da Annabi Musa ya nace, sai ya aminta sai ko bayan Allah sun taimake mu, sun ɗauko mu ba tare da ba mun ba su biya ba. In jirgi ya kai tsakiyar ruwa sai ka ɓalle ta tsallake. To na da shi ruwa. Ya ce, haba ba. Akharaqta, qala akharaqtaha litukhrija ahlaha. Ya ce, laqad ji'ta shay'an imra. Ya kai ka balle musu Allah. Kawai ne ka nitsar da mu. Kaga aka wuce. Aka je na biyu, lokacin da suka ya kama wannan yaron ya kashe ko. Bayan Annabi Musa ya yi alƙawarin cewa la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Ya nemi a yafe masa kuskuren da. Yanzu da aka je lokacin da ya kama wannan yaro ya kwantar ya yanka ya kashe. Wallahi na ɗau alƙawari gaskiya ba shi ne ba. Yake haba mana. Aqtalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. Laqad ji'ta shay'an nukra. Kuma wannan yaro da yake ka kama yaron da bai yi laifi ko ba ka kashe. Wannan abin wallahi duk duniya duk wanda ya ji shi ya karatu. Yace masa me yake maka? Wannan ne yake a kan mata ƙarshe da aka je, hatta idza ataya ala ahli qaryatin istat'amuha. Ha?
استطعم.
Aywa, istat'amaha. Sai da suka shigo cikin wata alƙarya, cikin wani gari. Istat'ama, sai suka nemi mutanen garin su ciyar da su kusa da fa abaw an yudayyifuhuma, ya tayar da wannan katangar ya tsayar da ita. Annabi Musa ya ce, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, haka ko qad balaghta min ladunni udhra. Amma duk da haka nan ma sai ka sa ko ya ce, kai ba kai abin da mutanen garin nan suke ba. Gidan da ba kwankwasa ba, aka ki karan ba ba kai yanzu ga shi ka masa alheri, ka tsayar masa da katanga a lokacin da ke yi wanda rushe, da mu ne masu su ya. Wanda yake masa haka da rabu ne. To, ire-iren wannan kuma suna nuna mana cewa akwai baiwa na ilimi da Allah ya kawo a wasu bayansa, amma fa a ƙarƙashin wato tsari na shari'a da kuma hanya da addini ya yarda shi. Shi yasa mala'iku da suka ce wa Allah, mu ba mu san sunayen waɗannan ababen ba, shi abu da ka sanar da mu.
Innaka anta allamul ghuyub ko innaka antal alimul hakim. Lokacin Allah ya ce wa Adamu, kai kuma ba su labarin waɗannan ababen. To falamma anba'ahum bi asma'i, lokacin da annabi Adam ya ba mala'iku labari game da sunayen waɗannan ababen, yanzu tabayyana lil mala'ikati fadlu Adam alayhi salam. Nan ne sai ya bayyana wa mala'iku ashe annabi Adam yana da falala a kansu. Saboda gashi Allah ya sanar da shi abin da su bai sanar da su ba. Kamar mutum ne yana da ‘ya'ya guda biyu, wanda waɗannan ‘ya'yan kowannen su yana ganin cewa shi yana da daraja a wajen babansa. Misali, ke babba a matsayinsa na yaya, ke yana ganin ai shi ba wanda yake da matsayi a wajen mahaifinsu irinsa, ko? Yana ganin ai shi ya san komai game da mahaifinsa, har ma yana jiji da kai akan wannan. Yanzu shi baban ya kira kanin, sai ya sanar da shi wani sirrin da bai taɓa sanar da yaya ba. Yanzu lokacin da magana ta koro a gaban mahaifi, shi wancan yayan yana nuna cewa ai ni ne da san komai, kuma ni ne nake da falala da daraja a wajen baba. Shi kenan shi to bari in kai ne kake da daraja kake da falala, to ka san kaza, ka san kaza, shi ce a bai sani ba. Shi tambaye kan ne to kai ba, sai kanin shi ya gani. Daga nan wancan da zai fahimta cewa fa ashe wanda fa ya kusanci da baba shi ke da. To nan ne mala'iku shi suka fahimci matsayin annabi Adam a wajen Allah. Nan ne kuma shi suka fahimci falalar annabi Adam alaihi salam wato a kansu, domin Allah ya sanar da shi abin da su bai sanar da su ba. To nan ne shi Allah ya ce musu, alam aqul lakum, ashe ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa ni Allah ni ne masanin ababen da ke koyi a cikin sammai da kuma ƙasai, wa a'lamu ma tubdun, kuma ni Allah na san abin da kuke boyewa, wa ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuka zama wato kuke boyewa. Abin da kuka bayyana shi ne abin da kuka gaya ni na taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Abin da kuka ɓoye kuma shine lokacin da kuka koma a tsakankanin kuna cewa to ko ne an halicci wannan halifan ba zai iya daraja. Ashe ni Allah ba ne ya san duka wannan. To dan ne shi Allah ya umarci mala'iku gabaki ɗaya da su yi sujjada ga annabi Adam alaihi salam don girmamawa a gare shi da kuma bauta ga Allah. Shi annabi Adam alaihi salam sujjadan da mala'iku za su yi masa, za su yi ta ne ikraman lahu wa ta'zima, saboda karrama shi da girmama shi, amma ba don su bauta masa. In a wajen bauta ne, wannan sujjadar za su yi ta ne don bauta ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yasa in ka ce mala'iku sun yi wa annabi Adam sujjada, to ka sani sun yi wannan sujjada ne ikraman lahu wa ta'zima, sun yi ne don su girmama annabi Adam, amma wa ubudiyatan lillahi ta'ala, don su bauta ma Allah, su yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To mala'iku shi suka yi biyayya ga wannan umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala, gaba ɗayansu suka yi sujjada ma annabi Adam alaihi salam. Allah ya fasajada, dukkan su shi suka yi sujjada illa Iblis aba, she shedan Iblis shi kam shi yake. Dama Allah ya gaya mana sai ya ce illa Iblis kana min al-jinn ko fa fasaqa an amri rabbih. Eh, don Allah ya tabbatar maka da waye Iblis. Karka bi fassarar masu cewa Iblis mala'ika ne, amma da yake yi wa annabi Adam sujjada ne Allah ya sani masa shi koma la. Tun asalin halittarsa shi Allah ya kana min al-jinn. Dama Iblis yana daga cikin jinsin aljanu, ba mala'ika ba shi, amma yana rayuwa tare da mala'ika. To lokacin da Allah ya umarce su gaba ɗayan su su yi sujjada don girmama annabi Adam alaihi salam, su suka yi biyayya ga Allah, shi kuma kaɗai shi yake. Abin da ke tabbatar maka cewa Iblis ba mala'ika ba ne, don dama Allah ya gaya mana su mala'iku ba su saba ma Allah, kuma umarnin Allah suke bi. To.
To in a nan Iblis yana tare da su, shi Allah ya musu umarni gaba ɗaya, su duk suka yi biyayya, shi kaɗai shi ya zare bai yi biyayya ba, wanda yana nuna dama baya cikin su. Shi kam aba, Allah ya ce shi ya ƙi yi biyayya ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƙi ya yi sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. To wannan kin da Iblis ya yi, ya yi shi ne saboda girman kai da kuma kafircin da zuciyarsa ta kunsa. Shi yasa shi ce ma Allah a wani wuri can, a asjudu liman khalaqta tina. Allah, kana so in yi sujjada, kana mun umarni in yi sujjada liman khalaqta tina, ga wanda ka halitta da tabo da laka. A wani waje shi da Allah ya tambaye shi, ya ce mishi, ma mana'aka an tasjuda iz amartu, me ya hana ka kai sujjada lokacin da na umarce ka? Ya ce, ana khairu min, ai ni na fi shi. Kuma shi sa malamai suka ce kalmomi guda uku, ana, li, indi, su suka halakar da wani suka halakar. Kun ga ana ita ta halakar da Iblis. Da ya ce wa Allah ana khairu min, ba zan masa sujjada ba, ni na fi shi. Haka li ita ce ta halakar da Fir'aun. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Haka indi ita ta halakar da Qarun. Qala innama utituhu ala ilmin. Ashe in ka da ni ana ina da, saboda waɗannan su suka halakar da waɗannan. Haka shaitan shi yake ma Allah, ba zan yi sujjada ma Adamu ba domin ana khairu min, ni na fi shi. Na fi shi saboda me? Khalaqtani min nar, ni ka halicce ni daga wuta. Wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga yunƙu, daga tabo, laka. To yaya wanda aka yi da wuta ya zama shi ne kasan wanda aka yi da tabo ko laka? Ba shi ne girman kai, istakbara, ya yi girman kai kuma ya ƙi da duk umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala na yin sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. To a cikin wannan aya akwai ababen lura da kuma ayoyi da suke tabbatar da siffar magana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wayannan ayoyi suna tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da siffa na magana, kuma Allah bai gushe ba yana magana, yana faɗan abin da ya ga dama, yadda ya ga dama, wa annahu aliyyun hakim. Allah masani ne kuma Allah gwani. Dai wannan siffar duk da Allah ya siffanta kansa da ita, ba za ka ce ga yadda maganar da Allah yake ba, ga yadda Allah yake magana, kamar irin yanayin yadda kake yi ko yake a'a. Amma ka tabbatar wa Allah da wannan sifa ta alkalam, siffa ta magana. Allah ya ce magana ne yayi nan, mushafaha ce Allah ya yi kai tsaye da mala'iku, yana faɗa masa, su ma suna faɗa masa. Sannan kuma a cikin waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa bawa idan wata hikima ta Allah ta koyi masa game da wasu daga cikin halittunsa ko wasu daga cikin abubuwan da Allah yake umarni da muka ambata a baya. Sai Allah ya sa wasu daga cikin hikimar da ya sa Allah ya ce ai kaza ko ya ce kar ai kaza, ko hikimar da ya sa Allah ya halicci kaza, to shi waɗanda suka ɓuya daga gare ka, baka fahimci gayar abin da Allah yake nufi da wannan ba. To abin da yake wajibi a kan ka nan shi ne at-taslim, ka miƙa wuya. Ka miƙa wuya, ka yi imani, kar ka ce don baka gane ba, kar ka ce don baka fahimta ba, don baka gamsu ba, ba za ka yi imani ba, za ka yi ba. Ka tabbatar da wannan abin ko da ka kasa fahimtar hikimar Allah, in dai ya tabbata da nassi cewa Allah ya ce, Allah ya yi umarni ko ya yi haka ko ya halitta, kar ka ce don. Kun ga wannan shi ya halakar da kafirai lokacin da Allah ya buga misali da me, da kuda, ya buga misali da sauro, shi abin ya wuce hankali ko? Ya wuce hankali.
Alhali Allah ya taɓa sa bawa wuta saboda kuda. Haka ya taɓa sa wani bawansa aljanna saboda kuda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a lokacin jahiliya Qurayshawa suna da wata al'ada da suke na bikin shiga sabuwar shekara. In za a fita shekarar da ta wuce, za a shiga shekara ta gaba. To a safiyar ranar 1 ga shekara ta gaba sukan kawo ababen yanka guda biyu, su ajiye guda ɗaya a ƙofa mai shigowa garin Makka, su ajiye na biyu a ƙofa mai fita gari. To mutumin farko da ya fara shigowa ta waccan ƙofar mai shigowa, shi su nemi ya yanka. Al'adar mu shine kai ya kamata ka yanka mana dabba. To ana nan shaida wani bawan Allah ya zo. Da suka nemi ya yanka musu dabbar da ke ajiye a wannan ƙofa, ya ce musu ba zai yanka ba, ba zai yanka ba. Saboda da rago da aka zubar da shi da kuda dukkan sarai ne ko ba rai ba? To in aka fitar da rayukan nasu ba don Allah ba, an yi shirka ko ba a yi shirka? Shi yana ganin cewa ai jumla kuda ne ba komai ba ne. Alhali al'iba a nan ba wai kudan ba, niyyar da aka yi kisan aka cire ran saboda shi, an kashe kudan ne don gumaka. To ba bambamci da wanda ya ranka raƙumi ko ya yanka saniya ko ya yanka rago don gunki da kaɗai. Ba ka sha da kashe. Dan shaida wani shi kuma ya zo ta waccan ƙofa, shi suka nemi shi ma ya yanka musu irin su yadda suka nema a wajen wancan. Ya ce ba zai yanka ba, shi suka ce kai ma yadda wancan ya yi, ka nemi ko da kuda ne mana ka kashe. Ya ce a zan iya halittar kuda ne? Sai ba su shi suka kashe shi. Ya bai sa shi. Amma kaga kafirai ce suka kasa fahimta misalan da Allah ya buga akan waɗannan ƙwari saboda ƙarancin su ko? To waɗannan ayoyin suna karantar da mu cewa in wasu hikimomi na Allah suka koyu ga bayi ko cikin wasu halittunsa ko cikin wani umarni ko hani da ya yi, to abin da yake wajibi ga bayi shi ne at-taslim, shi ne su miƙa. Abin da kuma ya bayyana musu karara, to shi su yi imani da shi, su tabbatar da shi, kuma su yi aiki da shi. Sannan a cikin waɗannan ayoyi akwai falala da daraja na ilimi. Daga ciki Allah madaukakin sarki ya sanar da mala'iku da iliminsa da kuma hikimarsa. Ya sanar da Annabi Adam alaihi salam irin abin da bai sanar da mala'iku ba. Kuma ya zo ya gitto waɗannan abubuwan ga mala'iku, mala'iku suka kasa bayyana sunayen waɗannan abubuwan, wanda shi Annabi Adam ya ci wannan jarrabawa. Kaga Annabi Adam ya ci wannan jarrabawa ne ba ta hanyar halittarsa ba, ba ta hanyar kusanci ba, a sai ta hanyar ilimin da yake da shi sama da mala'iku akan abin da Allah ya sanar da shi. Kuma Allah ya ganar da mala'iku wannan falalar da Annabi Adam yake da ita ta hanyar ilimi. Kuma ya nuna mana cewa ashe ilimi shine sifa mafi daraja, mafi ɗaukaka da Allah yake ɗaukaka bawansa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku, shi ya ce walladhina utul ilma, da kuma waɗanda aka baiwa ilimi, masu sani kenan, masana, Allah yana ɗaukaka su da darajatin da darajoji. Shi ne shi Allah ya tambayi Iblis, ya ce masa, don me baka yi sujjada ba ga abin da na halitta da hannaye na? Ya ce, Allah, ban zama mai yin sujjada ga abin da ka halitta da tabo ba, da laka ba. To bayan Annabi Adam ya ci wannan jarrabawa, yanzu Allah zai masa sakayya. Allah zai ba shi tukuici.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah ta'ala ya ce wa qulna, shi muka ce, ya Adam, ya kai Adam. Bayan Annabi Adam ya ci wannan jarrabawa ta ilimi, ya umarci mala'iku da su yi sujjada don su girmama shi, ya ce to uskun anta, ka zauna da kai wa zawjuka, da matarka.
Kuma tun inda Allah zai ambaci nasabar da dangantakar da ke tsakanin Annabi Adam alaihi salam da Hawwa, sai Allah ya ambace su da me? Cewa miji ne da mata. Wannan yana nuna mana darajar aure. Yana nuna mana darajar aure. Babu wata alaƙar da za a samu a tsakanin namiji da mace wanda aure ya haɗu a tsakanin su shi aure. Babu. Babu ba abota tsakanin namiji da mace ce a kawarsa ce ko abokiyarsa ce. Eh, wace ce wannan kudura? A abokiyarsa ce. Wani ne gaske. Eh, wani ne gaske. ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Sai ya halitta masa matarsa. Haka duk wata wanda za a ganka da ita, to ka san me alaƙanta da ita. Kuna da ita ko? Yasa Allah ya ce masa uskun, ka zauna ya kai Adamu, anta kai wa zawjuka da matar. Aljanna, ku zauna a gidan aljanna. Sannan ku kula, ku ci, ku sha ragadan da yalwa haifu shi'tuma, duk inda kuka ga dama. Daga kuma duk irin dangin abinci ko ‘ya'yan itace ko abin sha da ke cikin wannan gidan na aljanna, ku ci ku sha duk inda kuke so. Amma a wata aya Allah ya ce masa inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. A cikin wannan aljanna da za ka zauna ba za ka yi yunwa ba. Ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi kishi ba, ba za ka yi rashi ba. Kuma ba za ka rasa inda za ka zauna ba, ba za ka rasa inuwan da za ka zauna, shi dai ka zauna a cikin hantsi ko a cikin rana, ba za ka samu. Dukkan gata da ya kamata mun maka tanadi a cikin wannan gida, ku je da kai da matar ka ku zauna. Amma da sharadi, wala taqrabu hadhihi shajara, ga wata itaciya na hadhihi, wannan ishara ne ga wata itaciya ce da Allah ya halitta a cikin aljanna, amma bai bayyana maka jinsin wannan itaciya. Ya ce dai kawai wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan itaciya. Amma wata irin itaciya ce? Shine Yahudawa suke misalta shi da itaciyar tuffa. Ko ƙarya ne wannan, babu nasi, babu dalili. Babu dalili. Akwai ababe da yawa a Qur'ani waɗanda Allah yana ba mu labarin su ne ba don mu san su su ba, sai don mu ɗauki izina da wa'azi da darasi daga abin da ya faru a kansu. Misali kamar kissar sahibi Yasin, ko واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة لما شئت رجل sai ya ce ashabal qarya, bai ambaci sunan qarya. إذ جاء المرسلون, bai ambaci sunan manzannin ba, kamar yadda ya ambaci sunan Annabi Nuhu, kamar yadda ya ambaci sunan Annabi Salihu, kamar yadda ya ambaci sunan Annabi Shu'aibu, kamar yadda ya ambaci sunan Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad. Su waɗannan ya ce إذ جاءهم المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Nan abin da ya faru a cikin kissar ne Allah yake so ku sani. Mu ɗau darasi daga abin da ya faru, ba mu san akan wa ya faru ba. Shi yasa da yake wa ja'a min aqsal Madinati, ya ce rajulun, rajulun ke ambace shi da ne da attanki ko ba don yana son mu san wane ne mutumin.
Amma me ya faru akan wannan mutumin? Shi ne ya ɗau mas'uliyya na da'awa, wanda kuma wannan mas'uliyya ta da'awa dama mas'uliyya ta alkul, mas'uliyya ta kowa da kowa. Mas'uliyya ta da'awa ta al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ba nauyi ne ke kan malamai kaɗai ba, ba nauyi ne ke kan alarammomi kaɗai ba, la, duk musulmin kirki ya ga abin da ya kamata a yi, nauyi ne ya yi umarni ya ce ai wannan. Kuma sau da yawa ta hanyar kula da wannan mas'uliyar Allah yakan ɗaukaka darajar waɗanda ba su da daraja. Kamar kisar Hudhuda da Annabi Sulaiman alaihi salam. Kuma Hudhuda ai tsuntsu ne ba? Tsuntsu ne. Amma har a nan fadar Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman ya duba a cikin tawagarsa bai ga Hudhuda. Yace la u'azzibannahu azaban shadidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Allah ya ce fa makatha ko fa makatha ghayra ba'id, ko ashe shega huda huda har ya zo kusa bai da nisa da inda ake tattaunawa akan hukuncin da za a ɗauka a kansa. Kamar dai ka ce wani bafade ya tarbi huda huda ya ce ina za ka shiga fada ne, ka san ko abin da ke kiran ka? Huda huda ya kusa kai ya shigo. Kamin Annabi Suleiman ya buɗe baki ya yi magana, ku duba falalar ilimi, in ka san abin da mutum bai sani ba, to komai darajar sa shi ka samu falala a kansa. Nan Annabi Suleiman ga mulki, ga sarauta, ga dukiya, ga annabta da manzanci, amma huda huda har wata takama yake yi don ya san abin da dole ne Annabi Suleiman ya shigo saurare shi. Don haka yana shigowa ana maganar hukunci wanda aka ce za a yanka ko za a yi ma azaba mai tsanani, kamar sarki ya buɗe magana shi ce ranka ya daɗe shiru. A hattu bima lam tuhit bihi, na san abin da baka sani. Kuma in kana so ka san yanka ne, kan ku da karatu. In ka yanka ina tafi da karatu. Dole a sassauta mu gudu gudu don me? Don a san abin da ya sani. Yace wajidtuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga ƙasar Saba kuma da ilimi tabbatacce wanda babu shakka. Sai ya ba Annabi Sulaiman labarin abin da ya faru. A ƙarshe Annabi Sulaiman ya ɗau hukunci da ya dace. Ita wannan masarakiyar ta zo ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. To abin tambaya a nan, waye sabab? Amma da me ya zama sabab? Bil ilm, da ilimi. To haka ne shi ma nan sahibu Yasin. Allah ya ce rajul, mutum ne kawai adi, ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, hanya ce ta kawo shi, shi ya haɗu ana taƙaddama tsakanin annabawan da aka aiko, manzannin da aka aiko da al'ummar da aka aiko wasu. Manzannin na neman su yi iqna'in al'ummar, al'ummar kuma na ƙaryata. Sai ya tsaya ya saurara ya ji me ke faruwa. Sai ya ji hujjojin annabawan, ya ji hujjojin manzannin, sai ya gamsu ya yi imani take. To da ya yi imani ashe ya wuce wasa ko ya je zuwa aiki. To sai ya tsaya ya kama ma manzannin da'awa. قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. Kamar ya ba su haushi ne, ya ce to kai kuma me yasa me naka cikin abin da yake faruwa? Su waɗannan sun ce su manzanni ne, aiko su aka yi. To kai kuma ba daga wucewa sai ka shiga cikin abin da bai shafe ka ba. To da wannan suka yi hujja sai suka kashe. Sun kashe shi da tunanin ai shi kenan sun huta da shi. Shi kuma yana mutuwa ya ka buɗe masa ƙofar aljanna. Shi ya waiwayo ya kalle su ya ce wa yau ya laita qawmi, kai can mutane na ya'lamu, ina ma inda sun san abin da ya faru.
Kashe ni da suka yi, bima ghafara li rabbi, Ubangiji na ya mun gafara, wa ja'alani min al-mukramin, kuma ya sanya ni cikin waɗanda aka karrama. Wannan yana nuna cewa da bai mutu akan wannan hanyar ba, wala Allah da ya mutu da zunubi. Da bai mutu akan wannan hanyar ba, da bai samu karamcin da ya samu ba, saboda me? Ya mutu shi har ya shiga aljanna, manzannin da aka aiko akan aikin da shi ya mutu akai, su suna a duniya ba su ma mutu. Kun ga a cikin wannan kissa, Allah yana so ne mu ɗau darasi daga me? Daga abubuwan da suka faru, amma bai so ya sanar da mu su waye da wa da wa da waye abin ya faru a kansu ba. To irin wannan abin da ya fi ma musulmi kukuta a nan shine, in nassin Alqur'ani bai bayyana abu tsara ba, haka ba a samu nassi na hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya bayyana abu karara ba, to kar ka yi karambani, dole dole sai ka nemo mai wannan abin da yake nufi. Ba kai hankali ba, to shi ka ba da shi. Ka tsaya inda magabata suka tsaya, ka tsaya a inda Alqur'ani ya tsaya, ka tsaya a inda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan halin yana nuni cewar hali ne tahrimi, hali ne na haramci, domin inda ba hali ne na haramci ba, da Allah ba zai rattaba zalunci akan kusantar itaciyar ba. Ba zai ce in kun kusanci itaciyar za ku zama min zalimi, cikin waɗanda suka zalunci kansu ba. Haka duk aikin da aka ce in ka yi shi ka yi zalunci, to wannan aikin ne haram. To shi ne Allah ya fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya zo ya kallon lafiyar da su, amma ya rantsa musu da Allah cewar shi yana cikin masu musu nasiha, mai ba su shawara, shi ya sa suka ci wannan itaciya. Bayan sun ci itaciyar, shi sa Allah ya fa azallahu, ai sai shaytan ya kaskantar da su, saboda shi azzal sauka sauka yana yin ne bayan ɗaukaka. Dan farko Allah ya ɗaukaka Annabi Adam alaihi salam da ilimi, ya sa shi a aljanna wanda ita ce maɗaukakiyar sakayya da Allah ya yi mabayi. To lokacin da suka yi biyayya ga Iblis, ya ruɗe su, ya sa suka ci wannan itaciyar da Allah ya hana su, to wannan shi ya sa suka sauka. Bayan ɗaukakan da Allah ya ɗaukaka su, to shi shaitan ya sauke su. Ya sa shi Allah ce fa akhrajahuma, shi ya fitar da su mimma kana fihi, daga abin da suka zamo a ciki na ni'iman aljanna da suke ciki. To wanda yake cikin aljanna an dawo da shi ƙasa, jama'a, ya sauka ko bai sauka ba? Ko a cikin bene kake aka sauke ka aka maida ka abunka, ka sauka ko? To balle wanda yake aljanna, gidan hutu, gidan ni'ima, gidan yalwa, shi aka dawo da shi duniya, gidan wahala. A aljanna ba a aiki don a ci, ba a aiki don a sha. Amma a duniya ba, shi an wahala sannan a yi mai abin da aka samu, ko ba kawai ba? Da kuwa za a samu ba tare da an wahala ba, to wannan abin da aka samu na fihi nazar. Ko haka ba? Eh, fihi nazar. In ka ji malamai sun ce maka fihi nazar cikin magana ko ha? Eh, akwai magana. Sai ka buɗe littafin. Fa akhrajahuma mimma kana fihi. Sai suka fitar, shi ya fitar da su daga abin da wato suke ciki. Allah madaukakin sarki ya ce, sai muka ce musu a qul lahbitu minha jami'a, ku sauka daga cikin aljanna gabaki ɗayan ku. Tun kai Annabi Adam alaihi salam da Hawwa da shi ma Iblis ɗin da kansa wanda ya sa ku kuka ci wannan itaciyar, dukan ku ku sauka, ma'ana daga cikin aljanna ku koma ƙasa. فتلقى فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Sannan فتلقى آدم. Yawwa, to shi da Allah ya fara sauke su daga aljanna tukuna. Bayan ya sauke su daga aljanna, ya ce yanzu ku koma ƙasa, ku sauka gaba ɗayan ku, kuma ba'dukum li ba'din adu, sashen ku za su zama makiya da sashi.
Ma'ana zuri'ar ka kai Annabi Adamu za su zama makiya ga Iblis da zuri'ar shi. Haka shi ma Iblis da shi da zuri'arsa za su zama makiya gare ka kai Adamu da kai da zuri'ar. Tun wannan lokacin da kiyayya ta fara har zuwa yau. Har yau. Kuma Iblis da shi da zuri'arsa suna riƙe da wannan kiyayyar tun wannan lokacin har yau, ba su taɓa sabawa ba. Dama dama ɗan adam shi da bai san inda ke masa ciwo ba, wata rana shi ka ga shaidanun su ne abokanansa. Ko ba haka ba? In ba haka ba, me ya kai ɗan adam shirka? Me ya kai ɗan adam bori? Me ya kai ɗan adam tsafi? Duk abin da yake da shi alaƙa da shaiɗan ko yake da alaƙa da aljani, da me zai kai ɗan adam? In dai yana riƙe da asalin gabar da ke tsakanin uwayensu tun zamanin Annabi Adam alaihi salam da kuma Iblis. Su suna riƙe da wannan kiyayya har gobe, kuma ba za su taɓa bari ba. Amma ‘yan adam sukan bi su, sukan musu biyayya. Yasa Allah madaukakin sarki ce, "Inna shaytana lakum aduwwun." Lallai shaytan maƙiyi ne a gare ku, ku ‘yan adam. Fattakhiduhu aduwwa, kuma ku riƙe shi. Domin innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan kullum yana kiran ɗan ƙungiyarsa ne, jama'arsa. Kuma shaytan kira yake yi. Kafa bai sawa, kira yake. Shi kira kawai yake yi, ya ce giya da daɗi, ɗan ɗanɗana. Eh, zina na da daɗi, ɗan ɗanɗana. Amma fa bai zuwa ya tsaya ku tare. Shi yasa kun ga ƴan uwa, duk da abin da za mu tsaya. Kullum ƙalubalen da zai faru tsakanin ‘yan adam da shaitan gobe kiyama. Da Allah yake cewa, "Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum." Ko? Illa an da'awtukum kawai. Fastajabtum. Kiran ku kawai yayi, ba wanda na tilasta ba. Kuma babban dalilin da shi sai zai samu a ran shi ne, idan aka zo aka tuhume ka a gaban Allah saboda shirka, saboda zina, saboda shan giya, saboda caca, saboda ƙarya, saboda, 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 a tuhume ka, me ya kai ka ga waɗannan ayyukan da kake? Allah, shaitan. Sharrin shaitan, shaitan ya tashi ya ce, "Ina ka taɓa gani na? Ina ka taɓa gani na?" Sannan abu na biyu ma, duk abin da kuke ɗora da ni ban taɓa yi ba. Shaitan bai taɓa shan giya. Shaitan bai taɓa zina ba. Shaitan bai taɓa caca ba. Duk wa'annan ayyukan da kuke da ke cewa aikin shaitan, shi ba bai taɓa yi ba cikin su. Shi umurni kawai yake yi ya ce ai. Kira kawai yake yi, shi sa shi ya tsayar da hujja akan bayin Allah ya ce, "Illa an da'autu." Ban da wani iko akan ku na tilasta muku, kawai kiran ku ne. Nace ku zo ku, fasajadtum li, ku kuka kanu. Ba ka fara da mu, kar ku yi kuka da ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kanku. Nan inda ake nan da ni da ku kowa ta kansa, ma ana bi musrikhikum wa ma antum. Kai shi ce musu kai kuma tsaya a yi ta gaba ɗaya a gane, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni asusiye na da kuka yi shi don ku, ni ba ni ba cikin wannan. Eh, da kuka jawo ni, kuke neman ku tsarkake na cikin abin da kuka yi, ni ba ban ciki. Kuma na barranta, ba ni ba shirkar da kaiwa da kai, ba ni ba zinan da kaiwa da kai, ba ni ba shan giyar da kaiwa da kai. Ni matsala ta ɗaya, girman kai ne ba Allah, kuma da wannan nake fama yanzu. Allah Ubangiji ya fahimtar da mu. Nan ne fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Annabi Adamu ya lakanci ko Allah ya masa ilhaman wasu kalmomi daga wajensa, sai ya yi amfani da su, fataba ilayhi, sai ya tuba zuwa ga Allah. Shi ne ya ce, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin." Yake na shi Allah ya tuba Annabi Adam alaihi salam, amma duk da haka ne Ya ce to babu zancen komawa a kuma. Yanzu shi an yi aikin cancanta shi a kuma. Da kai da zuri'arka nan za ku tabbata bayan ƙasa, amma zan aiko muku manzanni kamar yadda za mu gani a cikin karatun gobe. In kun bi waɗannan manzanni, kun yi aiki da abin da suka zo da shi na karantarwa, to waɗanda suka cancanci komawa aljanna shi su koma, waɗanda ba su cancanci komawa ba kuma shi su koma. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu kurakurai da muka yi Allah ya اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، انك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.